Ko a nuface shi wajen aje a bautawa Allah a wurin. Duka waɗannan hadisai rututu sun zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam da suke hana waɗannan gaba ɗaya. Kuma za mu bi malam ɗaya bayan ɗaya, kowanne za a kama da dalili. Malik wahidi na ɗaya daga cikin waɗannan, ma rawahu Jundab bin Abdullahi radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce na ji ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa qabla an yamuta bi khamsi, kafin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya rasu da kwana guda 5. Abin da ya ma'ana sallallahu sallama saura ya bar duniya kwana 5 kawai ya rage. Mala ya lamba ɗaya ya ce an yamuta alaihi salatu wassalam bi khamsi layali, ma'ana kafin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya rasu da dararraki guda 5, ma'ana kwanakai guda 5, ma'ana hamsin din kwana guda 5 kenan. Don yake nuna maka wannan abun ko ba wani abu ne wanda za a ce ko farkon musulunci ne ko an shahe shi. A Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗaya daga cikin abubuwan da can dama tun da ya zo yana yaƙan waɗannan abubuwan, da kuma ya zo barin duniya don ya ƙara tunatar da mu, ya ƙara tabbatar da mu akan wannan, sai da ya ƙara nan da gama wannan al'umma. To ya ji shi wa huwa ya ƙulu, shi ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ala, ku saurara ya jama'a, wa inna man kana qablakum, lalle ya kasance ga waɗanda suke kafin ku, al'ummomin da suka gabace ku, kanu yattakhiduna qubur anbiya'ihim, sun kasance suna riƙan kaburburran annabawansu, wa salihihim, da managartan bayi a cikinsu, masajida, suna ɗaukan su masallatai ne. Za mu gani insha Allah ma'anan ka riƙe shi masallaci ko ka yi ginin ko ka je ka bauta wa Allah a wurin, duk yana cikin ma'anar. Domin duk abin da za a rufe shi a je bauta wa Allah a wurin, ana ɗaukar wani abin masjidi, masallaci wajen bautar Allah. An gane? To su waɗancan wanda suka gabace mu suna yin haka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inni, lalle ni Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, anhaakum an zalika, ni ina hana ku game da wannan. Ka shaidun ku kada wani managarcin bawa ko wani waliyi ko shehi ya mutu ku binne shi a masallaci ko kuma ku je kabarin shi na masallaci. Ya ce inni anhaakum an zalika, ina hana ku game da wannan. Rawahu Muslim, wannan hadisin Imamu Muslim ya rawaice shi. Wannan hadisi shine hadisi na farko. Thaniyan, na biyu, hadisi na biyu kenan, ma rawahu Ibn Mas'ud radiyallahu anhu an nabi sallallahu alaihi wa sallam qala, hadisin da Abdullahi dan Mas'ud ya rawaita daga Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce inna min shirarin nasi, lalle yana daga cikin mafi sharrin mutane, man tudrikuhu sa'atu, wanda kiyama za ta riske shi, wa hum ahya, su suna rai. Rasulullah ya tabbatar mana da cewa kiyama ba ta tashi illa ala shirari nasi ko ala shirari khalqi, domin gaba ɗaya duk abin da ya shafi addini da Qur'ani da imani komai zai kare a duniya, sai mutanen banza za su yi saura, a kansu ne kiyama za ta tashi. Sai manzo yake cewa inna min shirarin nasi, lalle daga cikin mafi sharrin mutane, man tudrikuhu sa'atu, shi wanda kiyama za ta riske shi, kuma aya su suna raye. Za a je ƙarshen duniya ne kawai raye. Sai ce wa man yattakhidhu al-qubur masajida, ya daga cikin inna min shirarin nasi man yattakhidhu al-qubur masajida, ya daga cikin mafi sharrin mutane su ne wanda zai riƙi kabari masallaci, ya zo yana bautar Allah, yana addu'a, yana abubuwa waɗanda suke na ibada. To yana daga cikin mafi sharrin mutane, in ji Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Kuma kai yanzu al'ummar musulmi musamman ma da ɗabi'un sufaye game da addini, wanda shi ne kawai addini, ka je kabari wannan wani an bauta ma Allah ne, wani mai dama ka yi ka kai kayi muharram. Ina wanda zai je Sai ya roƙi wani cikin kabarin. Kafirci tsantsa, bautan wani Allah ne. Ka bauta wani wanda ba Allah, dole za ka ka roƙe shi, ka ce kana cikin tsanani ya yaye maka. Wannan da Allah ba ruwan kowa ba Allah. Wanda ce tsantsan bauta, mu zo ki cewa addu'a huwa zikir ibada ko huwa ibada. Addu'a ce tsantsar ibada. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladzina yastakbiruna an ibadati. Ibadati ma'ana du'a kenan. Addu'a ibada ce. To duk mutumin da zai fi kabari sai ya je ya riƙa bautar Allah a wurin, ko ka baya mutum daga musulunci. In kuma ya bauta ma Allah a wurin, yayi abu na haramun, yayi bid'a. An gane ko? Da haka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wannan hadisin ya ce waɗannan su ne mafi sharrin mutane. Allah tsare mu shiga wannan mugun aiki na bautar kaburbura da kuma bauta a can. الثالث، حديث na uku, ما روته أم المؤمنين عائشة وابن عباس رضي الله عنهم. Hadisin da uwar muminai ta rawaita ita ce Aisha da Abdullahi dan Abbas, yarda Allah ta tabbata a gare su, kala su biyun suka ce: lamma nazala bi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, lokacin da mutuwa ta zakewa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mana lokacin da mutuwa ta zo mishi, rafiqa yatrabu khamisatan lahu ala wajhihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam he gashi yakan ɗora wani tsumma ko wani tufafi ko wani yadi akan fuskan shi, ma'ana saboda rashin lahiya ya tsananta a gare shi, akan jiƙa mishi wannan sai ya ɗora a saman fuskan shi, yana jin dama dama. Fa idan tamma biha, idan kuma ya ji cewa ma'ana lumfashin shi yayi nauyi, ka shafa an wajihi, sai ya ɗauke wannan tsimmar ko wannan tufafin daga fuskar shi. A wannan yana cikin wato rashin lahiya na so shi. Faƙala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wa huwa kadhalika, cikin ummu na Aisha yana cikin wannan halin, kaji halin da yake ciki, numfashi yana ɗaukewa yana dawowa. A lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yana wa huwa kadhalika, yana wannan halin, sai ya ce: la'anatullahi alal Yahudi wan nasara, tsinuwar Allah ta tabbata akan Yahudawa da Nasarawa. Me yasa suka cancanci wannan tsinuwan? Kamar an yi tambaya ne, sai ce ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida, domin su sun riƙe kaburburan annabawansu wajen yin ibada, wajen bautar Allah, sun riƙe su masallaci. Ummuna Aisha take cewa yuhadhiru mithla ma sana'u. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana jin hankalin mu, yana mana kashe akan kwatankwacin abin da Yahudawa da Nasarawa suka aikata. Wanda suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san cewa mana ƙarshen rayuwar shi kenan. To kafin ya bar duniya yake jan hankalin mutane, kashe su kada su makabarin shi haka. Ka a mai da kabarin shi wajen bauta ko wajen kiran Allah ko abin da ya kamata haka. Shi kuma idan ya zama bai halitta ba, ya hana a yi a nashi, ya ja hankalin mu, to wani ba da Allah ka shi. To shine Aisha take cewa yuhadhiru mithla ma sana'u, yana kiyaye, mana na cewa mu kiyaye kwatankwacin abin da su waɗancan suka aikata. Qalat Aishatu, Aisha ta ce radiyallahu anha, da dala tabbata a gare ta, take cewa walaula zalika, in ba don jin tsoron wannan ba, ka aje mutane su mai da kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama wajen bautar Allah, da uburi da kabruhu, da an bayyana kabarin shi, mana da an binne shi a fili inda ake binne saura. An gane? Ghaira annahu khushi, tace sai dai kawai ana jin tsoron ne kada idan aka binne shi a fili aka bayyana shi, mutane su je su riƙa bauta mishi. Kenan khushiya an yuttakhadha masjidan, an ji tsoro ne ka aje a riƙe shi matsayin masallaci. Mana hadisin rawahu al-Bukhari wa Muslim. Mala yayi Biyu ko ya ce Sahihul Bukhari hadisi na 435 da kuma 436, ina hadisi na 435, 436. Wa Sahihu Muslim, haka nan shi ma Imam Muslim ya rawaito shi 529, 531, 529, 531. قال الحافظ ابن حجر الشافعي في الفتح. ابن حجر masharhacin kuma mai wanda ya sharhin Sahihu Muslim, a Sahihul Bukhari, fil Fath kenan, a cikin littafin Fathul Bari, sai yake cewa babu ma yukrahu min ittikhadi masajidi ala al-qubur. Sai ya kulla babi, ya ce baban da yake nuna an ki a riƙi kaburbura masallataya, ma'ana a zo a wajen kabari a gina masallaci ko a maida shi wajen bautar Allah. Yace min Kitabul Janaiz, wannan yayi shi ne, yayi wannan babin ne a cikin Kitabul Janaiz, sai yayi wannan babin ma yukrahu min ittikhadil masajid ala al-qubur. To mujalladi na 3, shahi na 200 ne. Malaka ce inda qauli Aisha, a wajen fadar Aisha radiyallahu anha da ta tabbata a gare ta, walaula zalika la ubriza qabruhu, in ba dan wannan ba da an bayyana kabarin shi, kamar yadda ya zo a hadisin da ya gabata ko. Sai ya ce qala, sai ya ce ai la kushifa qabrun nabi sallallahu alaihi wasallama, ai da an buɗe kabarin Annabi sallallahu alaihi wa sallama a inda aka binne shi, wa lam yattakhadh alaihi al-ha'id, to da ba a riƙi ba wannan katangar da ta kewaye shi. An gane? Wal muradu, abin nihi, addafnu kharij baiti, mana da za a binne shi a wajen gidan shi. Wa hada qalat Aisha, wannan kuma Aisha ta faɗe shi ne qabla an yuwassa al-masjid nabawi, kafin a yalwata masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Dan a yalwata shi, a lokacin kabarin shi a wajen masallaci yake, kuma a gidan Ummu na Aisha a cikin ɗakin ta. Ana fahimta? Ta faɗi wannan ne kafin a yalwata masallacin. Wa lihada, dan haka, lamma wusi'a, lokacin da aka yalwata masallacin har ya ci gidan sauran gidan sahabbai, ju'ilat hujratuha, sai aka sanya wannan ɗaki na Ummuna Aisha wanda aka bayyana sahabbai shi guda biyu, Abubakar da Umar, sai aka sanya shi musallasatu shakl muhaddada, ma'ana sai aka sanya shi mai kenan musallasa, triangle aka mishi, sai aka mishi haka. Idan ba da farko da maka wani malamai suka ce sai aka mishi katanga wrong da abin ya zo, tunda abun a wurin yake kuma ga masallaci ya isko shi, to ya za a yi? Za a ɗauke shi ne a kai shi wani wuri? Suka ce a suna ce annaba suka mutu ana ake ne su zuba a shi ba. To ya za a yi? To za shi wurin a kewaye shi ya huta daga masallaci, sai a yi haka fita masallacin ya zama to kenan ya huta. Da farko suka yi wrong, kuma sai suka yi wani gini haka, kenan sai ya haka, ba dai ba murabba ba ne, sai suka yi haka kenan ta yadda za a mutum ko ina ta yadda za a gigita masallaci ba a gane ina ne kiblan shi wannan ɗaki, balle mutum ya fuskanci shi. Ina ta fahimta. Sai suka yi wannan, sai suka kewaye, suka ci gaba da gina masallacin su. Zuwa gida suna ganin wannan kin ma ai kaman a masallacin shi ma aka binne shi, yanzu duk wani shehi in ya mutu sai a binne shi a masallaci, ko kuma wani ya mutu sai a zo gindin wurin sai a gina masallaci. Tunda su sun ɗaukar ma kansu dole ne sun daidaita shehunansu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan abin da aka ce wannan khususiyya ce na sallallahu alaihi wasallam, to sai kaga su ma sun ce sai sun ma jagororinsu da suke musu biyayya. Na'am, kenan dai wato walihada, dan haka, lamma wusi'a, lokacin da aka yalwata masallacin, ju'ilat hujratuha, sai aka sanya gidan Ummu na Aisha da Annabi sallallahu alaihi wasallama da Abubakar da Umar suke ciki, musallasatu shakl, aka sanya shi ma'ana mai triangle, aka sanya shi mai kwana uku kawai, ba shi mai huɗu. Kenan muhaddada, wanda aka iyakance shi, aka fidda shi daga masallacin. Ma ya ce hatta la yata'atta li ahadin an yusalliya ila jihati al-qabr, Ma'a istiqbal qiblati, dan kai ya kan wani ya samu dama yayi sallah zuwa ga shi ɓangaren kabarin kuma yana fuskantar alƙibla. Inda za ka fuskanci alƙibla, to ba za ka fuskanci kabarin ba. Aka musu wani yanayi da za a ɓadda alƙibla a wajen. In ko ka fuskanci alƙibla kai sallah, to ba ka fuskanci shi ba. Na haka malamai suka yi haka. Kanat tawsi'atul masjidin nabawi, ya kasance wannan fada masallaci na Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka yi, wa idkhalu ghurfati Aisha radiyallahu anha, da kuma shigar da ɗakin Aisha da Allah tabbata a gare ta, fihi, a cikin masallacin. An yi wannan ne fi ahadil Walid bin Abdul Malik al-Umawi. A wannan lokacin ne aka yi, bi amrin minhu, da umarni daga gare shi, ba'da mauti jami'i sahabati. Wannan kuma ya abku ne bayan dukkan sahabbai sun rasu, alladhina bil Madinati, waɗanda suke Madina. Lamma ihtaju ila tawsi'atihi, lokacin da suka buƙaci yalwata masallacin. Daga al'ummar musulmi sun ƙaru, masallacin ya tsuke, ya tsuke, to ya za a yi? Kullum sai a yalwata shi, a yalwata shi, haka aka ta yalwata shi, buƙata ta kawo aka yalwata shi, an gane. Wa kanat hujuratu azwajin nabi sallallahu alaihi wa sallam, kuma da al'amarin ya kasance, wato gidaddajin mata cikin Annabi sallallahu alaihi wasallama a gefe masallacin nashi suke. Daga masallacin sai shiga gidan wannan, a mata ta shiga gidan wannan, shiga gidan wannan, shiga gidan wannan, ma'ana gidajen shi makwabtan masallacin ne. To yanzu kuma za a yalwata masallacin. Fashturiyat, duka waɗannan gidaje sai aka saye su. Daula islamiyya sai ta sayi masallacin, ma'ana ka gidaddajin su aka biya. Wa dummat ila masjid, duka waɗannan gidajen na iyayen mumunai sai aka haɗa su, aka sanya su cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, an gane. Wa minha hujratu Aisha radiyallahu anha, daga ciki akwai gidan ko ɗakin ummu na Aisha da tabbata a gare ta, allati fiha qabru khairil bariyati, wanda a cikinta akwai kabarin fiyayyen halitta Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, Muhammad tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Daga kenan wato shi wannan gida nashi, ko kuma mu ce kabari nashi, masallacin ya isko shi ta yadda ba yanda za a yi, dole sai aka kewaye shi, aka mishi wani yanayi na musamman, aka faɗaɗa masallacin, wanda kuma wannan faɗaɗawan duk lokaci zuwa lokaci idan al'umma ana buƙata ana ta faɗaɗa shi. Yanzu kusa da masallacin a yanzu ya cinye ma Madina tana ta wancan lokacin gaba ɗaya, an faɗaɗa shi, an faɗaɗa shi. Ma ya ce fau'ida bina'ul hujra, sai aka sake gina wannan ɗaki na Ummu Aisha. Wa ju'ilat musallasa, sai aka sanya shi mai kwana uku ne, an gane, likai la tustaqbal inda salati, dan kadda a fuskanci shi kabarin yayin da mai sallah zai yi sallah, kama saboda kamar yadda ya gabata can mun wani can baya ko. Malaka ta wa fil usulil mutaakhirati, ma'ana a cikin zamani ne waɗanda suke na ƙarshe ƙarshe, buniyat qubbatun alal qabr. Shi kuma daga baya baya ne yanzu kabarin ba ya shiga cikin masallacin, ma'ana masallaci ya zo ke shi musu. To kuma bayan lokaci baya baya, wani shekara na ɗari, ana cikin ƙarni na 800 bayan hijira, a wannan ne baya baya buniyat qubbatun alal qabri, sai aka gina wannan qubbar a saman kabarin. Kusan cewa akwai qubbatun khadra, ko akwai wata qubba tsanwa wanda aka yi ta a saman kabarin. To ita wannan bayan sallallahu alaihi wasallama, bayan hijira da shekara 700 da wani abu aka gina ta. Banaha ahadu muluki Misr almutaakhirina, wani daga cikin ma'ana kai sarakuna na Misr na ƙarshe ƙarshe shine gina ta, ba wani malami ba ne, ana fahimta. Wannan an yi shi ne sanat 678, kina a Cikin ƙarni na bakwai ne kenan, a cikin ƙarni na bakwai, ba na takwas ba. Kina bayan hijira da shekara 600 da wajen 78 ya gina wannan Qubbatul Khadara. Wa qala allamatul Yaman Muhammad bin Ismail as-San'ani fi akhir risala, a ƙarshen wata i'tiqadi, tsarkake tauhidi, sunan littafin, a cikin shagi na 53, sai ce fa in kulta, idan ka ce hada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ai wannan gashi kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda alaihi qubbatun azima, ga an gina wata qubba babba, unfiqat fiha al-amwalu, an kashe dukiya mai yawa wajen gina wannan. Qultu, sai ba amsa cikin haka, hada jahlun azimun bi haqiqati al-hal. Duk wanda zai kafa hujja da wannan ko addini, ya ce to hada jahlun azimun, wannan jahilci ne babba, bi haqiqati al-hal, da mutumin da ya jahilci da al'amari ya kasance, ya lokacin da al'amari ya kasance. Fa inna hadhihi al-qubba, ya ce ita wannan qubba da kake gani, ai kusan qubba ko dan wata yake da ake saman masallaci, dole ke shi qubba ne da sunan shi da Hausa. Wani abu kamar ƙwallo wanda ake yin shi. To qubba shi kenan, da wasu da sunan shi qubba. To wannan qubbar ba ya fa inna hadhihi al-qubba, ita wannan qubbar, laysa bina'uha minhu sallallahu alaihi wasallam, ba fa da sallallahu shi. An fahimta kenan? Dama wani abu da shi sai da ya rasu ma aka binne shi a cikin ɗaki cikin Ummu Aisha. To ana za a ce shi gina shi? Wala min ashabihi, babu wani ɗaya daga cikin ma malam ya faɗa kan dai ga maka in abin addini ne to ga inda ake kamo shi. An gane? To ya ce wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi gina shi ba, wala min ashabihi, kuma ba daga sahabban shi ba yake, wala min tabi'ihim, ko ba daga tabi'an sahabbai ba yake, wala min tabi'i tabi'ina, ko ba daga tabi'i tabi'ina ba ne. Kai ya ce wala min ulama'i ummatihi, ba ma daga cikin ɗaya daga cikin malaman al'umma wannan al'umma ba, mana al'umma ne sallallahu alaihi wasallam. Ba wani malami daga cikin al'umma wanda ya goya baya ko kuma ana ya ce ayi. An gane? Wa immatu millatihi, da jagororin ma'ana addinin sallallahu alaihi wasallam. In ko addini ya kamata a same shi daga cikin waɗannan, babu wani ɗaya daga cikin su wanda shi ya ce a yi ko ya goya baya ko ya nuna cewa wani abin daidai ne. Malaci bal hadhihi al-qubbatu al-ma'mula ala qabrihi sallallahu alaihi wa sallam, bare dai kaga wannan al wanda aka yi akan kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama, min abniyati ba'd muluki Misr, wani gini ne daga cikin ɗaya daga cikin gine-gine na sarakunan Misra al-mutaakhirin na ƙarshe ƙarshe. Wa huwa Qalawun as-Salihi al-ma'ruf bil Malik al-Mansur, shi gina wannan qubban fi sanat 678 hijriya kenan, bayan hijira shekara na 678. ذكره في تحقيق النصرة بتلخيص معالم دار الهجرة. Cikin wannan littafi ne ya bayyana haka. Malai ce fa hadhihi umurun dawliya, ma'ana wannan abu ne na jagoranci, sarki ne kawai ya ga ya dace ko zai kai shi, yana ganin kaman addini ne. Sai ya ce la daliliya yuttaba'u fiha al-akhir al-awwal, ba wani abu ne na dalili wanda mu ƴan bayan mu koyi da ƴan farko, ba irin wannan ne. Ina ta fahimta. Haka dai irin masu ƙoƙarin sake da wani abu da suna ganin kamar dai ne a ba shi da wani ba shi da wani dalili a kai. An fahimta. To zai shi kuma ya ga an yi tsawon fara fi amur Qubbatul Khadara, kuma su wata kubba sama da kallo ba ga wannan kuma ne alhali ba ne.
Sai a babu hadisi na huɗu, ma rawahu Abul Hayyash al-Asadi rahimahullah قال قال لي علي بن أبي طالب رضي الله عنه. أبو هياش yake cewa Allah ya cikin shi da gafara, Aliyu dan Abi Talib ya dala tabbata a gare shi ya ce Aliyu ya ce min ala abbathuka ala ma ba'athani alaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shi kana so ka wasiya in tura ka kamar sallallahu alaihi wasallam, wasiya ya tura ni, ya tura ni. Sai ya ce mishi Allah tada timsalan illa damasta, da ɗaya a rayuwa kakka ga wani gunki kuma kana da iko ka gudu ka kusa da shi, sai ka kusa da shi. An gane? Duk wani hoton abu ne in kana da ikon kusa da shi, kusa da shi. Sai ya ce wala qabran mushrifa, haka nan kadda ɗaya rayuwarka kadda ka ga wani kabari an mishi tozo irin da ake ma kabarbaran waɗanda ake kan cewa su sun sha, illa sawaita sai ka daidaita shi. Ba na daidaita kabari ba a daidaita kabari ba ibir daidai ƙasa ba ka ce ba. Ana yin kabari ƙasar da aka huka a ƙara sama. To ana so shi ma kabarin a bar shi alama gane kabari ne saboda a yi ma shi a karrama wannan shi, kuma yana da hukunce-hukuncen da za a yi a wajen kabari. Ma a shahi ka da ya yi ƙasa da ta nan ka ƙara mishi wani ƙasa sama da wannan ƙasa, ne ka ɗauko buwaji biyu ka zo ka tila a sama, kai wani ƙaton dala, wanda shi ne aka hana. To ba kai kai ba, in ma ka ga wani yayi kuma kana da ikon ka daidaita, wani sallallahu alaihi ya ma Ali wasiya, shi ma an ba shi wasiya cewa in dai ka ga wannan to ka daidaita shi, kar ka bar shi akan wancan hali. Hadisi Imamu Muslim ya rawace shi. Sai al-khamis, hadisi na biyar daga cikin waɗannan hadisan da suke hana waɗannan ayyuka da muka zana a farko, ma rawahu Jabir bin Abdullah, hadisin da Jabir dan Abdullahi ya rawaita radiyallahu anhuma, yadda Allah ta tabbata a gare su, kare ya ce na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yujassasa al-qabr. Annabi sallama ya hana sanya ma kabari lasho, a sanya mashi siminti. Wani yuqa'ada alaihi, ya hana mutum ya zauna akan kabari. Kana ka tsinin sannan kabari ne kawai ka zo ka zauna akan shi. Annabi sallama ya hana. A wani hadisin ma ya ce da a ce za ka zo a samu garwashin wuta ka zo ka zauna a saman shi, ƙona maka riga ya ƙona maka takashi, ya yi alheri da ka zo ka zauna a saman kan kabari. Girman laifi da kuma azaba na cikin sama. Wa ayyuna alaihi, annabi sallama kuma ya hana a yi gini akan masallaci. Wani hadisi ma Muslim ya rawace shi, hadisi ne ingantacce, ya hana a gini a masallaci. Amma masu yi ka rasa su wani addini suke da wani dalili da suke dogara suke waɗannan abubuwa. Duk in ka je masallatai ko kuma in ce kamar bar da musulmai sai ka same su a gigine. Shi ma kuma can ɗin akwai ɗan ayyukan makalla, kuma akwai ƙasa ƙasa. Wani ga birni biyu, wani gane, wani ɗaki ma za ka gani. Na da muka tafi wata jana'iza wani wancan can wajen, wallahi da na ga wani ɗakin Allah na azaba na masallaci. Muna ɗaki ce min kwantuwa. Amma da wata tambayar kan ce wannan masallaci ko an yi hijira ne an bar shi, amma wala bai taɓa wani ba cewa ba ne a wurin da kuma shi da komai shi. To don dalili wannan yin wannan ya dogara sun zama ya haɗa yi ka zo ka yi har ma ka yi wani nau'i na masallaci. Wannan hoto na hoto ne da shari'a, kuma ya ce shi ne masoyin annabi. Kai ɗin irin wannan halin ya ce a malam Allah ka shirye da mu. Malik wa hadhihi al-ahadith, wato su waɗannan hadisan da muka kawo guda biyar ko ai dama ya ce mabasin zai magana ne akan hani game da ɗaga kabari da ya tozon da ya wuce kima, ko hani game da a sa mishi siminti da lashu.
Kar a sa mishi hotuna, kar a yi gina ɗaki a kan shi, kar a gina masallaci a kan shi, kar a bautar Allah a kan shi. Cikin jerin hadisan da yake kawowa ne sai kawo waɗannan guda biyar. Sai ce wani hadhihi ahadith, su waɗannan hadisan da muka kawo shawahid, suna da waɗansu hadisan da suke ƙarfafa su da cewa masu yawa. Min ahadisi jam'un min sahaba, na daga hadisin wato jam'in min sahaba, na daga hadisin da yawa jama'a daga cikin sahabbai, balagat haddu tawatur, ma yake cewa hatta kai haddin tawatur. Wato da aka ce tawatur wani nau'i ne na hadisi, hadisin da ya zo daga hanyoyi daban-daban rututu, ina ta fahimta, wanda yake ba shi da iyaka, wannan ana kiran shi tawatur. A sai lamba ɗaya rasu ko malai ce wa qad jazama bi tawaturiha jam'un min ahli ilmi, wato cewa babu shakka wannan hadisin sun kai haddin tawatur, wani jam'i ne, ma'ana wasu jama'a ne daga cikin ma'abuta ilimi da yawa sun yanke cewa waɗannan hadisan sun kai haddin tawatur da suke hana waɗannan aikace aikacen a kaburbura. Minhum Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, daga cikinsu akwai Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah fil Iqtida, a cikin littafin shi al-Iqtida, shahi na 672, 672. Wal Hafiz as-Suyuti ash-Shafi'i fil Amri bil Ittiba, cikin littafin shi mai wannan suna, shahi na 9. Wal Barkawi al-Hanafi fi Ziyaratul Qubur, a cikin littafin shi na kiran shi Ziyaratul Qubur, shi kuma shahi na 6. Wa Abu Abdullahi al-Kattani, shi kuma fi Nazm al-Mutanathir min al-Hadith al-Mutawatir, raqamin hadisi na 109, 109. Duk waɗannan malaman sun yanke cewa waɗannan hadisai sun kai haddin tawatur. Wa min hadhihi al-ahadith, malace daga cikin dai waɗannan hadisan wanda suke nuna mana wato hani game da waɗancan ayyuka, malai ya ce na shidda kenan, tunda a can a cikin matanin ya ce ya da na biyar, ya wato a cikin hashiya zai sake kawo waɗansu ce na shidda, sai wannan lissafin da wancan. Sai ya ce hadisu Abi Huraira ta marfu'an, hadisin Abi Huraira wanda yake daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zaka ce marfu'an kenan yana cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗa. Manzo yake cewa sallallahu alaihi wasallam: la taj'al qabri wathanan. Manzo yake cewa kada ka sanya kabari na ya zama gumki wanda ake zuwa ana roƙo a gaban wannan, ana ibada. Manzo kada ka yi haka. Sai ce la'ana Allahu qauman, Allah ya tsine wa waɗansu mutane, ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid, waɗanda suka riƙi kaburburan annabawansu masallatai, ma'ana wajen bauta. Mu ya hana, ya ce kada ayi wannan. Hadin wannan hadisi Imam Ahmad ya rawaice shi, mujalladi na 2, a shahi na 246, bi isnadin hasan, da isnadin ingantacce. Sai sabi'an, hadisi na bakwai, hadisu Aisha, hadisu Aisha ta hadisin Aisha Ummul mu'minin, tace anna Umma Habiba wa Umma Salama, lalle Ummu Habiba da Ummu Salma, zakarata, su guda biyun sun ambata, kanisatan ra'aynaha bi ardil Habasha, sun ambaci wata coci wanda suka ganta a garin, mana a ƙasar Habasha, lokacin da suka yi hijira na musulunci da majajensu, to sun zauna a can. A can sun ga wani coci, fiha tasawira, a cikinta akwai hotuna da gumaka kala-kala. To sun ambaci wannan cocin ne li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, suka ambatawa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Faqala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce inna ulaika, kun ga waɗancan kenan, al-yahudu wan nasara, waɗanda suke sanya waɗannan hotuna da a cikin masallatayyansu, ya ce kun ga waɗancan, idza kana fihim ar-rajulu salih, Idan ya kasance a cikin su akwai managarcin bawa, famata, sai wannan managarcin bawan ya mutu, banau ala qabrihi masjidan, sai su gina masallaci akan kabarin shi, wa sawwaru fihi tilka suwar, sai su zo su sawwara waɗannan hotunan a cikin wannan masallacin da suka gina akan wannan kabarin. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ulaika shirarul khalqi inda Allah yawmal qiyamah, waɗannan su ne mafi sharrin halitta a wajen Allah ranar tashin alkiyama. Wal iyadu billah. Wato wannan ya afku ne a wancan lokacin da hadisin Jundab da yake ba da labari cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama saura ya bar duniya da kwana 5 ya faɗi wancan hadisin. Suka ce wannan hadisin shi ya da cikin rashin lafiyar shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da bayani wannan. Dan haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ji hankalin al'umma shi game da wannan mugun aikin da a yanzu wannan suka ɗauka da kawai shi musulunci. Kawai mutum a ɗauka a bashi wani matsayi na musamman, shi yake gafartawa, shi yake arzikawa, shi yake ba da lafiya, shi yake sanya albarka. Gaba ɗaya addinin sallallahu alaihi wasallam an jirkita shi, an ba shi wata ma'ana daban. Abin da ake inda aka ce mana menene makoma game da wannan addini shine Qur'ani da hadisi. Da duk abin da suke yi a ce to ku ka aya ko hadisi, babu haka. Sai ma dai ka sami kishin abin da aya da hadisin sun hana kuma ake yi. Ya jama'a, al'umma tana cikin ɗimuwa, mutane dole a tausaya musu, abin tausayi ne wallahi. Ko musamman ga magari da cikin su wallahi tsakanin su Allah wannan shi addini, kuma haka Allah yake so, haka Rasul sallallahu alaihi karantar da al'umma. To za mu sai a samu waɗansu dujalai shedannai, sai an kusa wata kwana da su kusa su gane ba, wallahi su kuma su ƙara mai da su ba. Haka ake za ka yi tafiya ciki. Bayani sai kusa mutowa fili, an fahimci cewa Qur'ani da hadisi shine addini. Wani sai ya zo da wani tawili, ya zo da wani shubha, sun haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala muna roƙon shi ba bayi shi ba wajen waɗannan wato mugayen bayi da shedan wajen ƙoƙarin hallaka al'umma. Dole tafsirin mutum zaka amshi ga sha a hadisi ƙarar da ingantacce Bukhari da Muslim, ingantattun hadisai, an ce kan ku yi kuma kuke. Nisa da wani dalili ko addini da bani kai da tausaya ma al'umma. Da aka nan sama ta masu irin waɗannan aikace-aikacen, idan bawa managarci daga cikinsu ya rasu, su gina masallaci a kan kabarin ko kuma su kawo su binne shi a cikin masallacin, a kawo hotuna na shahidai da wani ana ta annabi ake cewa ula'ika shiraru khalqillahi yawmal qiyamati, mafi sharrin halitta a wajen Allah ran tashi alƙiyama. Kai mutum ya kaje. Allah subhanahu wataala ya ƙara bayyana ma bayin shi gaskiya ba su ikon bi. Allah subhanahu wataala ya ƙara tabbatar da mu akan sunan Muhammad sallallahu alaihi wasallam da mun kare sako. Kuma akwai hadisi ne kuma sai a tsari hadisi na takwas, hadisin Fudala qala yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ya'muruna bi taswiyati al-qubur. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana umurtar mu da daidaita kaburbura. Ma'ana kuma kamar yadda muka faɗa kenan, ma'ana idan ya huce tsawo na al'ada to za a daidaita shi a maido shi yadda yake. Wannan hadisin rawahu Muslim, hadisi na 968. Sai mu koma sama ko? Ma yake cewa ma'anar ittikharul qubur masajid, ma'anan mutum ya riki kaburbura masallaci, ma'anan wannan shine bina'ul masajidi alaiha, a zo a gina masallacin a saman kabarin. Ana fahimta? Kabarin aka fara sana aka kawo mi masallaci aka gina akan shi. Wa yadkhulu fihi aidan, kuma yana ɗaukan ma'anan mutum ya riƙi kabari masallaci, hallau ja'aluha makanan lis-salat, sai ka sanya wannan kabarin wajen yin sallar kai. Ana gane? Ba a gina masallacin ba, irin ba a gini ba, Amma kai ne in ka tashi sai ka je wajen masallacin sai ka yi sallah, amma za ka sallah Allah za ka ba. An fahimta? Ka je ka yi sallah a wajen masallacin, to kai ma ittakhazta al-qubur masajida, ka riƙe masallaci wajen sallah, ma'ana ka riƙe kabari wajen sallah. Gane ko? Amma malaki ta ja'alu makanan lis-salah, mutum ya sanya wannan kabarin wajen yin sallah ne, walau lam yubna alaiha, ko da ba a yi gini a saman wannan kabarin, aw bainaha masjid, ko kuma a cikin wannan kabarin akwai wani masallaci, ka zo wajen ka yi, shi ma ka riƙe makwantayya masallaci. Wa yashmalu, kuma ya ƙumshi mutum ya riƙi kabari masallaci. Wa yashmalu sujuda, ya ƙumshi yin sujuda alal qabri, akan kabari. Ka je kama kabarin sujada, shi ma ka riƙe shi masajid. An gane ko? Kuma sujadan ba sai ka ɗora wannan goshinka a ƙasa ba. Domin harshen larabci hatta in ka ɗan rusuna haka kai ruku'i ka duka, shi ma na ɗaukar shi sujada. Ya ce wa Yahudawa wadkhulul baba sujadan, ku shiga kofan kuna masu sujada. Mutum a sujada na itayya su ɗora kansu girgir ba haka ake, ma'ana ku duka ku rusuna ku duka ku shiga. An gane? To ka ɗauki wannan kabarin ka je can ka riƙa risuna kana ruku'i a wurin, shi ma ka riƙe shi masallaci. Wa yashmalu salata ilayhi, kuma ya ƙunshi mutum ya kalli kabarin sallah, ya kalli kabarin yayi sallah, ka sanya ga kabarin na ya zama alƙibla ka kabarin, sai ka kalla ka yi sallah. To wannan ma ka sanya kabari, ittakhadta al-qabra masjidan, ka riƙi kabari ya zama masallaci. Wa ja'alihi fi qiblati al-musalli, haka nan kuma a sanya shi kabarin a alƙiblan masu sallah. Haka malamai sun hana cewa ga makwantai nan kuma sai a zo a yi masallaci yana kallon makwantan, kamar wani masallaci a can. Wanda ya fita daga shari'a. A kawo masallaci kan makwantai, wanda ba daidai ba. Kawai masallacin kawai na kallon makwantai. A cikin sifatin sala, a cikin Kitabul Jana'iz, Imam Albani ya bayani mai faɗi a cikin akan wannan. Baya halitta masallaci sai aka ga makwantai nan, sai dai a sa wata katanga ta kaya. An bayyana kenan baya halitta a yi masallaci kuma yana kallon makwantai. Shine wa ja'alihi fi qiblatil musalli, a sanya shi kabarin a alƙibla mai sallah. A kawo masallaci a yi shi yana kallon makwantai, baya halitta. Wa yashmalu a qasd salati wa du'a wa dhikr indahu, kuma ya kumshi cewa mutum ya sanya masallaci, ya sanya kabari masallaci, ka nufaci wannan kabarin domin yin sallah a wurin, ko ka nufaci wannan kabarin ka je can don ka yi addu'a kamar da yawa suna yi, ko ka nufaci wannan kabarin ka je can ka yi zikiri ka ambaci Allah a wurin. Duka daga cikin ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida. Kamar da wani bidiyo ne da jima'a ba na bayan al'asar ɗin nan, wani bidiyo ne, wani kabari ne na wani aka zo aka aranta shi, aka sa mashi karahuna, aka sa mashi katarwari, aka rubuta dari wane wane ya mutu a lokaci kaza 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 kaza. Wallahi aka sa karo da mutane sun zo sun yi zamna irin zama irin na sallah da tabshi a gaban su, suna zikiri. To har inda a ce abin ya tsaya a haka kaɗai ma sun yi haramun, sun yi bid'a, amma sai kuskure suka roƙe shi wata buƙata, to shikenan sun mai da shi Allah, sun yi shirka babba. Na tana fahimta. Don haka kiran waɗannan abubuwa duka wanda ba da zara mana, baya halitta mutum ya su akan kabari. In ka je kai ka yi bid'a, ka yi haramun. Amma za a ce ka yi su dan shi wannan wanda yake cikin kabarin, ka yi sallah ko ka yi addu'a ka roƙe shi, ko ka yi zikiri ka riƙa kiran shi. Don abin ya kai ya yi nisa da wasu na cewa ko wasu daga cikin bayin Allah, wai in kana kiran kana cewa wani wani wani, wani ba daga cikin bayan Allah ba, kare kawai wani wani wani, wai zunubanka ake kankare ma. Wani ba Allah kamar kai da cewa Musa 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 ko Ibrahim Ibrahim, ba Annabi Ibrahim ko Annabi Musa ba, ko su ba a kiransu da cewa annabawa ne. Amma in ba aka da shi ne ya kare kiran shi, inda zai zama ya kiran sunan shi, wala ya halaka, ya kira wani Allah. Kaga abin al'umma ta yi nisa, an ɓace da yawa wallahi. Wani yake cewa akwai wani kada kiran sunan shinkafa ko su 41 ne talauci zai barka. Shi kuma wanda ya ba labarin shi yana cikin talauci, wanda ya ba shi labarin, wanda ya ce ma a yi hari, wallahi shi ma talaka. Allah wani in kai a so 40 da kaza za ka rabu da talauci, shi kuma ya kasa yi ya rabu. Kaga akwai matsala, akwai tuka da warwara. Za ka waɗannan abubuwan banda Allah ba a kiran ko sunan kowa sai sunan Allah subhanahu wataala. Allah ya ta ina ga nan za mu tsaya saboda wannan gabar shi ma hadisai ne a ƙarƙashin shi muka tashi kina sai mu jero hadisan da suke ƙarƙashin shi. Fatan Allah subhanahu wataala ya ƙara nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon fita, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da sunayen shi kyawawa da sifofin shi waɗanda suke kammalallu, Allah subhanahu wataala ya ceci wannan al'umma cikin wannan hali da take ciki na bautan wani Allah, ya gwado ta zuwa ga tauhidi na kaɗai ta Allah subhanahu wataala da kuma tauhidi na kaɗai ta manzo sallallahu alaihi wasallam wajen biyayya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika nastaghith, أصلح لنا أمورنا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.